نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul Hajji, sannan kuma muna cikin tafsirin aya ta 52 da muka fara tafsirin ta ajiya ba mu kammala ba. Gabanin mu shiga karatu, akwai rashi da aka yi na wato mai ɗakin Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Hajiya Rabi'a, wacce Allah subhanahu wataala ya mata rasuwa jiya a Jidda, wanda a jiya aka samu labarin rasuwarta. Sai mu sata a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya haskaka mata makwancinta, Allah ya yalwata mata kabarinta, Allah ya sanya aljanna ce makomarta. Kyawawan ayyuka da ta yi Allah ya karɓa mata, abubuwan da take da su na kurakurai Allah ya yafe mata. Allah subhanahu wataala ya ba wa ‘yan uwa da ‘ya'ya da jikoki ladan haƙuri da dangana. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma dukkan wasu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lafiya ga marasa lafiya a gida da asibiti, waɗanda suke da lafiya kuma Allah ya kare su da lafiya. Sannan kuma muna marabtar manyan baƙinmu da suka samu halartar wannan majalisi a yau. Akwai tawaga daga Kano ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Kamar yadda muka sani, wannan majalisi ya yi rashin ɗaya daga cikin manya-manyan iyaye masu ba wannan al'umma tarbiyya, musamman munan mutanen Arewa, kuma musamman munan mutanen Gwallaga, mutanen Bauchi. Duk shekara mukan ji muryar Sheikh Muhammad Abdullah Zarban da yake bugo mana a irin wannan lokaci, ya mana nasihohi masu shiga zuci, ya ja hankalinmu akan abubuwa muhimmai da suka shafi addininmu da rayuwarmu, wanda yau shekara 2 kenan ba mu ji muryarsa ba. Muna ta yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa kyawawan ayyukan sai karɓe su. Sannan muna addu'a ga shi wannan shehi namu, muna kuma masa addu'ar Allah ya ƙara masa tsawon rai da nisan kwana, yadda yake ƙaunar al'ummar musulmi, wato da yadda yake damuwa da al'amuransu. Ban taɓa tsammanin zai iya zuwa ba, bara ma ya yunƙuro zai zo, to masaurin rashin lafiya aka dakatar da shi. To bana ma na zata zai huta, amma sai kwatsan ji ne an ce gashi nan ya taho. Ya baro duk abin da yake cikin wannan yanayi mai tsananin zafi, amma ya haƙura don ya zo ya haɗu da ku kamar yadda ya saba haɗuwa da ku duk shekara, ya haɗu da manyan ɗalibansa da masoyansa waɗanda yake sha'awar koyaushe gansu. Ashe Allah subhanahu wataala ya ba shi iko.
Ya sake dawowa wannan shekarar, kuma muna masa fatan Ubangiji subhanahu wataala ya bashi jinkiri mai amfani, Allah ya bashi tsawon rai mai amfani, ya ci gaba da hidimtawa al'umma kamar yadda aka san shi da haka ciki da waje. Allah subhanahu wataala ya kare shi da lafiya. Yana tare da waɗanda suka rako shi a wannan tafiya, akwai Dr. Adnan Shafi'u, akwai Malam Yasir Ramadan, akwai Malam Nura Liman, wanda su suka rako shi. Bayan su kuma akwai har ila yau wasu daga cikin masoyanmu wanda su ma duk shekara sun lazimta wa kansu sai sun zo wannan jiha, sun zo sun gan mu, sun gaishe mu, sun zo sun bakunci wannan majalisi namu. Suna ɗaya daga cikin almajiranmu na kurkusa a jihar Katsina. Su ma Allah subhanahu wataala ya nufi zuwansu tun ƙarfe 6 safe suka taso cikin tsananin zafin rana, haka suka tuƙo mota suka iso wannan jiha ta Bauchi a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Adam Hussein, da muna tare da shi a nan. Tare da shi akwai Malam Mustapha Modibbo, akwai kuma Malam Abdullahi da Malam Hassan Yar'adua, duk muna tare da sunan. Muna musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa musu wannan zumunci a cikin kyawawan ayyukansu, a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Yadda suka zo nan lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da su gida lafiya, suna masu cin ganimar abin da suka zo nema na lada a gurin Allah subhanahu wataala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Ba mu aiko gabaninka da wani manzo ko annabi ba face idan yayi karatu alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, sai shaydan ya jefa waswasi da shakka a cikin karatunsa. Fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan, sai Allah ya shafe, sai Allah ya lalata abin da shaydan yake jefawa. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sannan Allah kuma ya tabbatar da ayoyinsa. Wallahu alimun hakim, Allah mai cikakken sani ne mai hikima. Mun fara tafsirin wannan aya da muka yi maganar Allah subhanahu wataala a wannan aya yana lallashin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama game da abin da yake fuskanta daga mutanensa kafirai na ƙaryata shi da suke yi, da jifansa da kalmomi miyagu, da ɓata masa da'awa da ake yi, da ɓata masa suna, a ce da shi boka, a ce da shi matsafi, a ce da shi mawaƙi, a ce da shi mai taɓin hankali, a ce da shi mai kawo rarrabuwar kai, kalamai miyagu iri-iri an faɗa masa sallallahu alaihi wasallama. Allah yake masa, yake lallashinsa akan wannan, cewa ba shine farau ba, annabawa da yawa da suka gabace su sun gamu da ƙalubale daga mutanensu iri-iri. An yi ta ƙoƙarin a yi ta ɓata da'awarsu, a yi ta sanya wasu shakku ko wata shubha a cikin da'awarsu kada mutane su fahimta su yi imani da su. Don haka shi ma zai ga irin wannan, amma Allah subhanahu wataala bisa hikimarsa da cikakken iliminsa baya barin wannan abin na shubha ko wannan shakkar da ake jefawa ta zarce a cikin zukatan mu'minai. Mu'minai za su gane, illa iyaka waɗanda daman can akwai cuta ta munafici a zuciyarsu ko cuta ta kafirci, to wannan su ne cutarsu za ta ƙaru.
Ko kuma waɗanda suke zukatansu busassu ne saboda kafirci, su ne wanda wannan shubha za ta kama wato tunaninsu ko ta shiga zuciyarsu. Amma muminai na ƙwarai wannan shubha ba ta shiga zuciyarsu. Mun ce wannan malamai sun yi ta magana akan tafsirin wannan aya, inda muka yi tsokaci a jiya kan cewa akwai wata kissa da ake danganta ta da tafsirin wannan aya. Asalin kissar, kamar yadda muka faɗa a jiya, tabbatacciyar kissa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa mushrikan Larabawa, mushrikan Qurayshawa, ya karanta musu suratul Najmi daga farkon ta har ƙarshe. Yayin da je ƙarshen surar, fasjudu lillahi wa'buduhu, ku yi sujjada ga Allah ku bauta masa, sai ya zanto duk wanda suke wannan wuri, musulmansu da kafiransu, kowa ya faɗi ya yi sujjada ga Allah subhanahu wataala. To wannan kissar ita ce aka ɗauka, sai aka ƙara wani abu a cikinta, sai aka danganta ta da fassarar wannan aya. Aka ce lokacin da yake karanta wannan sura, suratul Najmi, yayin da ya zo faɗar Allah subhanahu wataala afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra, sai aka ji wai yana cewa tilkal gharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Waɗannan gumakan naku masu ɗaukaka gaurakai ne masu ɗaukaka, kuma lalle ana fatan samun cetonsu. Wannan magana kafirci ce. To shikenan wai kafirai sai suka ji wannan magana tana fitowa daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin karatunsa, sai suka yi murna, suka yi farin cikin da ba su taɓa yin irinsa ba. Yau dai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana faɗar abin da ke yabo ne ga gumakansu. Wato an saukar masa da aya a cikin littafinsa wadda take ɗauke da yabo ga gumaka, kuma da tabbatar da cewa gumakansu ma za su yi ceto ranar gobe kiyama. Wanda wannan dama shine abin da suke so. Sun jima suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi gumakansu, in ya so sai su yi imani da shi. To suka ce wannan shine dalilin da yasa ma har suka yi sujjada a ƙarshen surar. To aka kawo ruwayoyi da dama waɗanda suke ɗauke da irin wannan magana, wanda a jiya duk mun yi tsokaci a kansu cewa duka ruwayoyin da aka ruwaito ba su inganta ba. Babu wata ruwaya ƙwaya ɗaya tak da take da isnadi daga farkonsa har ƙarshe cikakke kuma sahihi, babu shi. Shi yasa za mu ga ashabul kutubus sitta duka marwaita littattafan nan guda shida ingantattu waɗanda aka fi sani aka fi dogaro da su wajen ruwaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya daga cikin su da ya kawo wannan kissa da irin wannan salo. An kawo kissar sujjada da aka karanta suratul Najmi, amma babu batun cewa wai an ƙara wani abu a cikin karatun suratul Najmi har kuma kafirai sun yi sujjada a dalilin wannan. Kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya cewa daman haka Allah subhanahu wataala in yake wato wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati. Wai daman haka Allah subhanahu wataala yake shirya abin tun daga farko. Duk wani annabi ko manzo in ya zo yana karatu, shaydan yana jefa masa irin waɗannan kalmomi a harshensa a cikin karatunsa. To je dai bayanan da muka yi duka suna bayanin wato bacin wannan kissa, cewa wannan kissa in ka kalle ta ta fuskar sanadi bata tabbata ba. Haka nan in ka dawo ta fuskar batani, cike take da tufka da warwara, cike take da maganganu masu saba wa juna, wanda in da a ce abin ne na gaskiya to sabanin da yake cikin ta yayi yawa, ba zai yiwu abin da yake tabbatacce ba kuma ya zo da irin wannan sabanin mai tarin yawa, mai dimbin yawa, sabanin da ba za ka iya daidaita tsakaninsa ba. To mun faɗi cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri sun karkata zuwa ga wannan. Aje mun ambato sunan wasu daga cikin malaman tafsiri da suka karkata zuwa ga wannan tafsirin cewa ayar tana magana ne akan wannan kissa. Muka ce har shi kansa Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari ba a bar shi a baya ba wajen tafiya akan doron wannan kissa wajen ya fassara wannan aya. Hakanan Al-Baghawi, hakanan Al-Wahidi, hakanan Al-Tha'labi, mun faɗe su da dama wanda suka tafi akan wannan. Da muka ce kuma a ɓangare guda wasu daga cikin malamai da dama su kuma sun soki wannan kissa, sun ce kissa ce wacce take bata inganta ba. Malaman hadisi sun soki wannan kissa tun daga Abubakar ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima an-Naisaburi, har littafi ya rubuta kacokam Dan yin kace-kace da wannan kissa. Hakanan Abubakar al-Bazzar mai littafin al-Musnad shi ma ya soki wannan kissa. Hakanan da yawa daga cikin malaman tafsiri su ma sun soki wannan kissa da wannan labari cewa bai inganta ba. Ibn Kathir, Ibn al-Jawzi gabaninsa, irin su Ibn al-Khatib ar-Razi, irin su al-Alusi da Shaukani, har zuwa irin su Ibn Ashur, su Sheikh Muhammad al-Amin al-Shinqiti da sauransu da sauransu, da suna nan da dama waɗanda suka yi rubutu akan cewa wannan kissa bata tabbata ba, bata tabbata ba ta fuskar isnadi, bata tabbata ba ta fuskar matani. Daga cikin waɗanda suka soki mataninta sosai, suka kawo abubuwan da yake cikin mataninta na nakara, akwai Abubakar ibn al-Arabi, akwai al-Qadi Iyad a cikin littafinsa Ash-Shifa. Duk kuma a jiya mun yi tsokaci akan waɗannan. Ibn Taymiyyah, wanda shine muka tsaya akan maganarsa, yana ganin cewa wannan kissa ta tabbata, kuma a doran wannan kissa wasu daga cikin magabata suka fassara wannan ayar. Mun jiya mun ambaci wasu daga cikin su, kamar irin su Qatada, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, Qatada, irin su Abu Aliya, Sa'id ibn Jubair da sauransu. Duk da cewa wasu an ruwaito ruwayoyi ne marasil daga wajensu, amma ba wai a tafsirin su ne suka faɗi haka ba. Ibn Taymiyyah, kamar yadda muka ce, mutum ne wanda in dai al'amari ya zo na saɓani, ya samu wata magana ta magabata, to baya tsallake ta. Wato shi ɗan salafiya ne bi haƙƙin. Nan ce salafiya magabata, to shi ɗan salafiya ne na gane kashe ne. In dai aka ce ga wani abu, magabata ga abin da suka ce, to shi kenan, shi zai karɓe shi. Illa iyaka, kamar yadda muka sani cewa wajen fassara, wato wajen bayanin yadda aka yi waɗannan kalmomi suka fada cikin kunnen kafirai, cikin maganganun da wasu da malamai suka faɗa, wasu sun ce ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya furta wannan a harshensa ba, ba shi ya furta a karatunsa ba, sai dai shedan ya yi amfani da irin dakatawar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi lokacin da yake karanta Alqur'ani. Kamar yadda aka sani, mutum zai tsaya ja numfashi, to daidai wannan lokacin shi kuma ya fesa waɗannan kalmomi a kunnuwan mushrikai, sai suka ji kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne yake karantawa. To wannan shine fahimtar shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya furta kalmomin. Hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare shi ya furta waɗannan kalmomi na kafirci cewa gumaka wasu manya-manyan al'amura abubuwa ne kuma ana fatan a samu ceton su. Annabi ba zai faɗi haka ba. Saboda haka ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya abin da shedan ne ya je ya fesa waɗannan kalmomi a cikin kunnuwan masoyansa mushrikai, wanda dama abin da suke so su ji kenan, ya jiyar da su waɗannan kalmomi. To Ibnu Taymiyyah cikin bayanin da yake yi a jiya, kamar yadda muka ji, ya ce wannan fassarar ta dace da yadda Alqur'ani yake cewa, dan Alqur'ani yana cewa fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, Allah yana shafe abin da shaytan ya jefa. Yace to kaga idan ya zanto kawai buri ne na zuciya, buri na zuciya ba wani abu ba ne da za a ce an yi naskhin sa, domin naskhi shine wani abin da yake tabbatacce a ɗauke shi a kawo wani mahallin sa, shine ake kira naskh, shine shafewa, raf'ul al-hukm bi hukmin akhar. To tunda nan in ka ce buri ne kawai a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka ce, ya ce to me ya kawo maganar naskh? Yace to naskh irin wannan nasakh ne da aka sani, a ɗauke wasu lafuzza, ko dai a ɗauke karatunsu, ko a ɗauke ma'anoninsu, ko a ɗauke karatun da ma'anonin duka, kamar yadda aka sani a babin nasakh. Kuma wancan nasakh ɗin ya zama fitina ga wasu. To haka shi ma wannan nasakh ɗin na a shafe waɗannan kalamai na ƙarya da shaidan zai furza su, zai fesa su a kunnuwan kafirai, to shi ma zai zama fitina ne a ga wasu. To shi ne ya ce to amma wannan shi ne tantance ƙarya da tsakanin ƙarya da gaskiya da Allah subhanahu wata'ala yake yi. To cikin bayanin sai yake cewa wa hadha an-naw'u adallu ala sidqi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa bu'dihi anil hawa. Yace wannan nau'i na biyu, a ji wasu kalmomi sun shiga kunnen mutane a matsayin karatun Alkur'ani ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa wannan ba karatunsa ba ne, ba shi ya faɗa ba. Yace to wannan ya fi bayyana gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato a ji wasu abubuwa ana danganta maka.
Ka fito ka gaya wa mutane cewa akwai bambanci tsakanin abin da kai ka faɗa da abin da ake danganta maka mara kyau, to wannan alama ce da take nuna kai mai gaskiya ne. Ci to wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai bin san zuciya ba ne fiye da wancan nau'i. Fa innahu idza kana ya'muru bi amrin thumma ya'muru bi khilafihi wa kilahuma min indillahi wa huwa musaddaqun fi dhalika. Idan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi umarni da abu a cikin karatu, ya karantar da mutane wani abu na Alqur'ani, sannan daga baya ya zo ya yi umarni da abin da ya saba wa umarninsa na farko, shine abin da muke kira an-nasikh wal mansukh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wata aya ga abin da take cewa, sannan gobe ya karanta musu kuma wata aya da ta shafe waccan. Duka maganganun guda biyu kuma gaskiya ne, kuma shi abin gaskatawa ne a duka abin da ya faɗa nan guda biyu, ba a shijja da shi akan wannan. Fa idza qala an nafsihi inna ath-thani huwa alladhi min indillahi wa huwa an-nasikh wa inna dhalika al-marfu' alladhi nasakhahu Allah laysa kadhalika. To idan ya zo aka ji wasu maganganu iri biyu masu karo da juna sun fito, ana tsammanin daga bakinsa suke, sai ya zo ya ce ɗaya daga cikin waɗannan maganganu daga Allah ne, ɗaya kuma ba daga Allah yake ba, ya kore ɗaya ya tabbatar da ɗaya. Ibn Taymiyyah ya ce kana zalika adalla ala i'timadihi lis-sidqi wa qawlihi al-haqq. Yace to wannan sai ya fi nuna wa mutane cewa sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, kuma maganarsa gaskiya ce. Saboda me? Saboda ya tabbatar da na Allah ɗin, ya kore waɗancan. Inda abin san zuciya ne, yana san abin da zai jawo hankalin mutanensa zuwa ga karɓi gaskiya, da sai a bar su su tafi a haka, in ya so daga baya ya ci gaba da gaya musu gaskiyar, tunda dai har ya samu abin da ya karkato da zuciyarsu. To amma da yake abin nan da aka fesa a kunnensu ba gaskiya ba ne, sai ya fito ya kore wannan abu, ko da ko ba za su ji daɗi ba. Ibn Taymiyyah ce to wannan kaga ya fi tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake so, kuma abin da yake so ya fita daga bakinsa koyaushe ya zama gaskiya ne. Shi yasa zai kore abin da ake zaton daga wajensa ya fito, alhalin ba daga wajensa ya fito ba. Ya ce to wannan shine kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa law kana Muhammadun katiman shay'an min alwahyi lakatama hadhihi al-aya wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshah. A cikin lamarin aurensa da Zainab binti Jahsh, wadda Zaid ibn Haritha, wanda da ake ce masa Zaid ibn Muhammad, ya aura, daga baya ya sake ta. Allah subhanahu wataala ya umarce shi cewa shi zai aure ta bayan Zaid ya sake ta. Ya dinga jin nauyin wannan, domin Zaid ɗin nan ana masa kallo kamar da yake ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka mutane ma a da suke kiran shi Zaid dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yau a ce ya saki mata, kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ya aura, abin ya masa girma, ya masa nauyi. To amma umarnin Allah ne, don haka sai ya ƙi yarda ya bayyana wannan. Duk sanda Zaidu ya zo yana koka masa irin abubuwan da ita matarsa Zainab take yi masa na rashin wato jin daɗi, na rashin ƙauna, yakan ce da shi amsika alayka zawjak wattaqillah, ka riƙe matarka, ka kiyaye Ubangiji, ka kiyaye dokar Allah, ka ji tsoron Allah. To shine Allah yake cewa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoyewa a ranka abin da Allah zai bayyana shi, kana ɓoye abin da Allah zai bayyana a ranka. Wa takhsha nas, kuma kana tsoron mutane kar su zo su ta surutu, su ta yaba didi. Wallahu ahqqu an takhsha, Allah kuma ya fi cancantar ka ji tsoron sa. Wani alqur'ani ne Allah subhanahu wataala ya saukar. Inda akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye alqur'ani, zai ɓoye wannan ayar, tunda shi ake wa faɗa. Ana cewa kana ɓoye wani abu a ranka, kuma sai Allah ya bayyana wannan abu, kuma kana jin tsoron mutane, Allah ya kamata ka ji tsoro. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana masa itabi, amma kuma ya karanta wa mutane. Haka za mu ga duk inda Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam itabi a cikin Alqur'ani, za mu ga Alqur'anin ya an karantar da shi a haka. Annabi ya karanta abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, abasa ya bata fuska, wa tawalla ya juya baya, an ja'ahu al'ama, dan makaho ya zo masa.
In Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kirkira alqur'ani, ya zai kirkiro wasu kalmomin da suke nuna cewa yayi ba daidai ba? Ba zai kawo su ba. Kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam bin san zuciya yake da sai ɓoye, in ma ba shi yake faɗa ba, aka saukar da ayar sai ki karanta ta. Amma idan Allah ya saukar da aya ko cewa akai qul, sai shi ma ya karanta da wannan qul din. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun. Duk da shi ne ake cewa ya ce, amma kuma in ya tashi karantawa shi mai isarwa ne, sai ya faɗi qul din dan ya nuna cewa saƙon Allah yake isarwa, maganar Allah yake isarwa, yanzu ba wai maganar sa bace, ta Allah ce. To shine Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɓoye wani abu, to da ya ɓoye ayoyi irin waɗannan, da ba zai karanta wa mutane su ba, domin su aika nufa da jawa kunni, da sai karanta su. Ibn Taymiyyah ya ce ala tara anna alladhi yu'adhibu nafsahu bil batil yuridu an yansura kull ma qalahu walau kana khata'an. Yace baka gani ba a rayuwar mu ta yau da gobe, mutumin da yake son ya nuna shi babba ne, shi mai girma ne, baya son arena shi, to ko magana ya faɗa ta kuskure ba zai yarda ya sauka da kuskuren ba, zai tsaya ya dage sai ya kare kansa a kansa. Yace walau kana khata'an, koda ko kuskure ne, walau kana khata'an fa bayanu rasul sallallahu alaihi wa sallama anna Allah ahkama ayatihi wa nasakha ma alqahu ash-shaytan. To zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin wannan ayar da ya karanta wa mutane cewa Allah subhanahu wataala ya wato ya kyautata, ya tabbatar da ayoyinsa, ya kuma shafe, ya bata abin da shaidan ya jefa. Huwa adallu ala taharrihi lis-sidqi. Wannan yafi komai nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake kirdado ko yaushe. Sannan wa bara'atihi min al-kadhib, yafi kowane abu nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi hannun riga da ƙarya, ba inda suka haɗu, ba ta inda suka haɗu. Yace to kuma wannan shine al-maqsud bir risala, saƙon da ake so a isar kenan. Fa innahu as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, Annabi mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne, tsira da aminci su tabbata a gare shi. To wannan shine ƙarshen bayanin Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah game da wannan aya. Saboda haka shi a gurinsa, a fahimtarsa, in ma waccan kissar ta tabbata ba daga furicin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ji waɗannan kalmomi ba, daga aikin shedan ne. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya bayyana wa mutane cewa shedan ne ya jefa waɗannan abubuwan a cikin karatun, sannan kuma Allah ya shafe waɗannan abubuwan ya tabbatar da ayoyinsa. To ita kanta wannan wata falala ce, kuma wani dalili ne da yake tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai cikakkiyar gaskiya ne kuma ba shi tare da son zuciya. Wannan shine mawqifin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda muka ce a karatun da muka yi a baya da maganganun da muka ambata na malamai sun nuna mana cewa kissar bata tabbata ba. Babu alaka tsakanin wannan kissa ta sujjadar kafirai da suka ji suratul najmi ana karatunta da kuma wannan ayar da take cikin suratul Hajj, ba su da alaka. Waccan suratul najmi, kamar yadda aka sani cewa alqur'ani littafi ne wanda yake wato mamayar zukata, yana mamayar zukata hatta ga waɗanda ba sa fahimtar abin da ake karanta na alqur'ani. Jin sautin karatun alqur'ani kadai yana sa su nutsu, yana sa su nutsu su ba da hankalinsu. Ballantana kuma larabawa, ballantana kuma larabawan wancan lokaci wanda suka ƙoshi da sanin menene hikima da fasaha da zalaka ta harshen larabci. Su suka fi kowa sanin irin tasirin da alkur'ani yake da shi a cikin zukata. Shi yasa suke hana ƴaƴansu da matansu sauraron alkur'ani ana karantawa. La tasma'u li hadha alquran wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Tsawa suke daka wa ƴaƴansu da matansu cewa kas su kuskura su saurari karatun alkur'ani, in ana karanta shi su riƙa hayaniya domin su yi galaba. Ma'ana in za su zauna suna sauraron karatun alkur'ani to babu ko shakka, babu ko shakka za su karkata ga abin da ake karantawa, domin gaskiya ce. Gaskiya kuma in ta zo takan shiga zuciya ba tare da neman izini ba, ba ta neman iso, haka take kutsawa ta shiga.
Don haka yayin da suka ba da hankali suka saurari karatun Alkur'ani, wannan sihirin bayanin da ya kunsa shi ya riga ya mamaye zuciyarsu, duk da suna kafirai suka faɗi suka yi sujjada, suka faɗi suka yi sujjada. Amma ba wai magana ce ta an yabi gumakansu ba. Akwai waɗanda suke danganta wannan aya ko wannan kissa da ayar da take cikin surar ko ayoyin da suke cikin suratul Isra. Wa in kadu la yaftununaka 'anil ladhi awhayna ilayka litaftari 'alaina ghayra idhan lattakhadhuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا وكيلا. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wa in kadu, lalle saura kiris su fitine ka, an allazi auhayna ilayka, game da abin da muke maka wahayi, litaftari alaina ghaira, dan ka kirkiri wani abu ka dangana mana. Idan da a ce haka ta faru, lattakhazuka khalila, da sai riƙe ka masoyi, masoyin da babu irinka. Walaula an thabbatnaka, ba dan mun kafe ka ba, mun jajirtar da kai, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, saura kaɗan ka karkata gare su, ko kuma da ka ɗan karkata gare su. Idan da kuwa ka karkata zuwa ga abin da suke so, la'azaqnaka dha'fal hayati, da mun dandana maka ninkin azabar rayuwa, wa dha'fal mamati, da ninkin azabar mutuwa, sannan ba za ka samu mai taimaka maka ba. To kaga wannan ayar ita gaba ɗaya korewa take yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sam sam ko kaɗan bai karkata zuwa ga abin da suke so ba. Cewa ya walaula an thabbatnaka, kaga Allah ya kafe annabinsa sallallahu alaihi wasallama bai karkata zuwa ga abin da suke buƙata sa. Abin da suke buƙata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauci wajen da'awarsa, a daina jin sa yana karanta ayoyin da suke nuna cewa waɗannan gumakan nasu ba sa ji ba sa gani, dan me suke bauta musu. A daina jin sa yana karantar da ayoyin da suke magana cewa waɗannan gumaka ba za su yi ceto ranar gobe kiyama ba. A daina jin sa yana karanta ayoyin da suke nuna cewa da su da waɗannan gumaka in ba su tuba ba gaba ɗaya za su zama kirare a cikin jahannama. A ji ya daina faɗar waɗannan ayoyi, ya daina karanta su, ya daina karantar da su. Shine waddu law tulhinu fayudhinu, sun yi murin, sun yi fatan ina ma za ka sassauto su ma sai su sassauta. To amma Allah subhanahu wataala ya kafe zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan gaskiya. Wannan karkatar koyaya ce bata samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ayar tana ma kore wancan abin da ake cewa har an ji yana furta cewa tilkal gharani qul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Tunda inda ya faɗi wannan to kaga da a ce har ya faɗa ka to ya karkata zuwa gare su, da kuma abin da Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa zai same shi da ya same shi. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin wama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ce da a ce ya kirkiri wata magana ya jingina mana, la akhadnahu bil yamin, da mun masa mummunar damka, thumma laqata'na minhu alwatin, da mun cire masa jijiyar da take kai jini zuwa zuciyarsa, sannan kuma ba za su samu wani wanda zai tsaya taimaka masa ba. To kaga duk wannan narko ne da Allah subhanahu wataala yake faɗa. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai karkata da Allah ya masa haka, to bai karkata ba. Sai aka ga cewa darajarsa Allah ya ƙara ɗagawa, wa rafa'na laka dhikrak, Allah ya ƙara ɗaga darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, wanda har alƙiyama darajarsa ce za ta ta ƙaruwa. Don haka wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa, abu na farko da muke cewa shine na farko kissar bata tabbata ba. Don haka a ce abin da ya zo daga gaba-gaba ta ya dace da Alƙur'ani. Alƙur'ani bai furta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya furta wani abu cikin karatunsa na Alƙur'ani ba. Bai kissar Alƙur'ani bai faɗa haka ba. Cewa yayi wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Babu magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta wani abu.
To kaga babu maganar cewa abinda Alqur'ani ya zo da shi yayi daidai da wannan. Fadar Allah fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, wannan ba yana nuna cewa akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya furta ko kuma shaytan ya furta a lokacin da yake karatun Alqur'ani ba. Mun faɗa a jiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun kariya daga mala'ika Jibrilu, wanda shi Allah yake aikowa da saƙon. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Da haka mala'ika Jibrilu ne, mala'ika Jibrilu kuma ƙarfinsa ya kai duk inda kake baka tsammani, shadidul quwa ne, allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne ya sanar da shi, ya koyar da shi, shine Jibrilu. Don haka ba tunanin har shaidan zai iya zuwa yayi abin da zai iya yi a wannan lokaci. Saboda haka maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake faɗa ta yi sha bamban da batun wato cewa abin da ruwayoyin suka zo da shi ya sha bamban da abin da yake Alƙur'ani ya furta. Sannan za mu ga cewa hatta almajirinsa Ibn Kathir da ya zo a tafsirinsa, kamar yadda jiya mun karanta lafazinsa, yake nuna cewa da yawa daga cikin malaman tafsiri in sun zo wannan ayar suna ba da labarin wannan qissatul gharaniq. Yake cewa wanda suke danganta dawowar mutanen hijira daga Habasha zuwa Makka suna tsammanin mutane sun abin sun Qurayshawa sun musulunta a dalilin wannan kissan ne. Yace amma dukkanin su turuq ne kulluha mursala wa lam araha musnadatan min wajhin sahih. Ce dukkanin su hanyoyi ne wanda isnadin su mursal ne, ba su cika ba, sannan bai ganta ta wata fuska ingantacciya ba. Wani abu shedan yake jefawa wanda Allah subhanahu wataala ya ce fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, kamar yadda a cikin tafsirin ayar lokacin da muke fassara gundarin bakin ayar muka ce fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai Allah ya shafe abinda shedan yake, wama arsalna min qablika min rasulin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, sai shedan ya jefa, sai muka ce waswasi da shubha a cikin karatunsa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da al'ummarsa, yake karantar da mutane a lokacin, shine yana kiransu zuwa ga gaskiya, yana kiransu zuwa ga tauhidi, yana kiransu zuwa ga bautar Allah shi kadai. Har kullun su kuma shaidanun aljanu, ba wai shaidanun mutane ba, da ma shaidanun mutanen kansu, za su yi ta ƙoƙarin idan wata aya ta sauka tana kiran mutane akan su yi wani aiki na bautar Allah, su kuma sai su yi ta ƙoƙarin jefa shubha, sai da za a ɓata wannan ayar, a ɓata fahimtar ayar. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala yake ce mana wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu. Yayin da aka ce da su ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku, sai kafirai su riƙa cewa mu'minai anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, yanzu ma ciyar da wanda in Allah ya ga dama zai ciyar da shi. Wato ya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta muku wani abu mai wato wanda yake kunshe da tufka da warwara. Ayar farko, a farkon aya ce idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Idan ya zanto Allah shine mai bada arziki, shi ke ba kowa arziki, to me yasa ya hana waɗannan da ake cewa ku ba su? Ya ba su mana. To da ya hana su, ku menene naku da za ku ba su? In ya ga dama shi ya ba su mana. Sai su ce wai anut'imu an law yasha'u man law yasha'u Allahu at'ama, yanzu sai mu ciyar da wanda in Allah ya ga dama sai ciyar da shi, me yasa za mu ɗauki dukiyar mu ba shi? To kaga wannan shubha ce dan su jefa mu'mini cikin shakka, tunda Allah ce shi yake azurtawa, dan me bai ba su ba? Dan me zai ce ku ku ba su? Su ya ba su mana. Kamar idan lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da cewa a ci a ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka, in za a yanka a ambaci sunan Allah, abin da yake mushe haramun ne, Duk abin da ya mutu ba a yanka shi ba, kada a ci shi, matuƙar ba yana cikin abin da aka yi togaciya ba, kifi da fara. Hurrimat alaikum almaytatu. Sau kuma kafirai sun saba cin mushi, saboda haka sai suke ganin cewa ya za a ce an haramta mushi, sai suke yi wa musulmi tsiya, suna cewa Allah ya kashe kun kici, amma ku kun kashe kun ci abinku, ko ku kashe ku ci, amma Allah ya kashe muku ku ci. To kaga wannan shubha ce dan a bata abin nan. Allah ce wa kulu mimma zukira smullahi alaihi in kuntum bi ayati mu'minin. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah in kun kasance da ayoyinsa kun yi imani. Wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turtum ilayhi. Me zai hana ku ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa, bayan Allah ya riga ya yi muku bayanin abin da ya riga ya haramta muku, sai abin da ya zama muku tilas ya mutu, wato kuna cikin halin buƙata ta yunwa ta abinci, gashi kuma babu abin da za ku ci shi mushe, to wannan sai ku ci. A cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wataala yake cewa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Shaydanu suna wahayi zuwa ga awliyaihim, ma'abotansu, wato abokansu, dan su yi jayayya da ku. Saboda suke musu irin wannan feshin wahayin na banza dan su yi jayayya da ku. In kuka saki kuka bi su, lalle kun kasance kuma kafirai, wato wa ina ta'tumuhum innakum la mushrikun, kun zama kuma mushrikai. To saboda ire-iren wannan su ne shubuhohin da shaydanu suke jefawa yayin da ake karanta ayoyin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta da fadar Allah subhanahu wataala, innakum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bautawa duka za ku zama kiraren wutar jahannama, za ku shige ta. Saboda haka sai wani Ibnu Zubaira sai ya tashi yake cewa ko kun ga fa yana nuna cewa mala'iku ma jahannama za su tafi, annabawa da aka bauta irin su Annabi Isa, Uzairu, duk wutar jahannama za su tafi, saboda ya ce abin da kuke, duk abin da aka bauta ba Allah ba zai tafi wuta. Saboda haka sai mushrikai suka yi ta murna da wannan shubhar, sun samu wani abin da za su kure Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah baya bari irin wannan shubhar. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya sauka innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Waɗanda kyakkyawar kalmar mafi kyau ta tabbata a gare su na cewa su bayan Allah ne na kware, to waɗannan ababen nesantawa ne daga shiga jahannama. To shine wannan abin da Allah yake shafe irin wannan shubuhohin nasu da wannan rudanin da suke kawowa. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa, ya shafe dukkan wani abu na shubha. Allah subhanahu wataala ya tsare ayoyinsa, babu wani abin da zai shafe su. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wataala ce wallahu alimun hakim, Allah mai ilimi ne mai hikima. To kamar yadda kuka gani a yanzu muna tare da babban malaminmu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda ya saba bakuntar mu a wannan majalisi. Akwai ɗauraya da ya kamata in yi a wannan gaba, to amma saboda lokaci, ina da lokaci, alhamdulillah. To gabanin in ba wa shi Sheikh abin magana, wato wannan ayoyi da muke karantawa duk za su nuna mana cewa duk yadda ka kai ga hikima da fasaha da iya bayani, kada ka zaci cewa kowa zai fahimci bayaninka yadda kake yin sa da irin yadda kake fito da shi. Duk yadda ka fito da shi, babu abin da ya kai Alƙur'ani fito da abubuwa ƙarara, babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fasahar zance. Amma duk da haka shaidanu a ko'ina bibiya suke yi su ji wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ko Alƙur'ani yake sauka da shi, na su ga sun bata shi a kunnen masu sauraro. Saboda ka kakkai mamaki yayin da kake karantarwa, kake ilmantarwa, a samu waɗanda za su ɗauki maganar ka su canza ta. Kakkai mamaki a samu waɗanda za su ɗauki maganar ka su jefa wa mutane shubuha da ita. Wannan Wani abu ne wanda za mu karanta a nan. Ibn al-Qayyim ya yi ishara zuwa ga wannan, ya ce idan wannan shi ne abin da yake faruwa ga manzannin Allah, tunda haka Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Idan ya zamana wannan shine abin da yake faruwa ga manzannin Allah, to ina ga wanda ba manzannin Allah ba, ina ga wasu waɗanda suke ƙasa da su nesa ba kusa ba. To wannan shi yake nuna mana, ko kuma shi yake sawa mu zamo masu auna maganganu yayin da za mu yi su. Koyaushe idan za mu isar da saƙo, mu isar da shi cikin hikima, mu isar da shi cikin hikimar da za mu iya isar da ita, saboda shaidanu suna nan ƙoƙari suke yi har kullum su samu gabar da za su yi ƙoƙari su ƙara durmiyar da mutane cikin ɓata a kanta. Mu isar da saƙo cikin hikima, mu gaya wa mutane kalmomi masu daɗin ji. Allah cewa wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi ma wa mutane maganganu masu kyau, masu daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kulli ibadi allati yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa bayina su faɗi abin da yake mafi kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Idan da ka yi da'awa, ka yi ta da hikima, ka yi ta da wa'azi mai kyau, ka yi ta da hikima. In jidali ne kana jayayya, to ka yi ta ma da abin da ya fi kyau, ba bil hasana ba, billati hiya ahsan. Saboda haka kullum mu zanto muna kirdadan gaskiya, sannan kuma muna tausaya ma waɗanda suke sauraron mu. Wannan shine abin da ya kamata ka haɗa riƙe gaskiya da tsayawa a kanta da aiki da ita da kuma kyawawan ɗabi'u ga mutanen da kake mu'amala da su. Su ne wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ci a cikin hadisin sa ke karanta a cikin arba'una hadisa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Annabi yake cewa ka kiyaye dokokin Allah duk inda kake, ma'ana ka zama kan gaskiya ko yaushe, kakka sake ta. Sannan abu na biyu, duk sanda kai wani abu mara kyau, yi ƙoƙari ka wanke wannan mara kyau din da kyakkyawa. Kai ta ƙoƙarin ka kawar da abu mara kyau da kyakkyawa. Sannan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kayi mu'amala da mutane da kyakkyawar dabi'a, da kyakkyawar dabi'a. Kakka zama faddan ghalidal qalb, kakka zama mai kakkausan zuciya, mai kakkausan harshe, ka zama mai faɗa da kalmomi masu laushi. Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam da shi da Harun su je gurin Fir'auna wa qula lahu qawlan layyina, ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi. Wannan shine abin da yake wahala ya haɗu. Waɗannan abubuwa kamar da Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa waɗannan abubuwa suna wahala su haɗu. Ba kowa ne Allah yake bashi tsayawa akan gaskiya ba da kuma tausayawa mutane. Sai ka same shi in mai san gaskiya ne amma ba da tausayi kuma, ko ka sami mai tausayi ne amma ba kuma baya goyon bayan gaskiya. To haɗuwar waɗannan abubuwa guda biyu tare da mutum, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam ƙarƙashin sharhin wannan hadisin yake cewa nadiran suke ba suke taruwa daga mutum. Mu karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta sirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta sirar malamai waliyan Allah, mu karanta sirar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mu ga irin abubuwan da ya faru tsakanin shi da mutanen zamaninsa da yadda ya mu'amalance su. Babu shakka in muka yi haka za mu fahimci ina ya kamata mu sanya diga-digan da'awar mu akai. Allah ya sa mu dace. Mun rufe tafsiri, babu kuma sauran bayani sai gobe insha Allah.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله, ba wanda zamu gode masa shi kai ka harce mu. Muna gode ma Allah, muna so mu mutu akan godiya Allah. Ya Allah, ka tausaya mana, ka sa imanin zuciyarmu, ka sa imanin zuciyarmu, ka sa kaunan juna a zuciya.
Wannan koyaushe na zo na gaya muku, Ramadan ana tafsir da yawa, amma da kuna sauraron tafsir malam da sauran ɗaliban ilimi shine a nuna maka gaci iya ƙoƙarin da ake karantawa menene manzan ke nufi sallallahu alaihi wasallam akan aya kaza, akan tafsir kaza. To tafsir ana yi yanzu ka je wani wuri ma kisa shi ake so, kisa da shi ma yake ƙoƙari fahimta da ku. To wani wurin shine ake ƙoƙari tabbatar da shi dan ayi dariya. To bambanci ɗaliban ilimi da suke jijjiya akan abin da ya shafi tafsiri da hadisi a fassara shi, kaga da yan bid'a suke fahimce mu duk inda Allah ya ba Ibn Taymiyyah matsayi da fasaha, annan da malam ya zo bai sallama mai Ibn Taymiyyah ba, ba wai shi ke cin gyaran ba, na kalawa almajirinsa da wanda sun daidai da shi ce ko da Allah ya ba shi ilimi akwai tuntuɓe a nan. To wannan shine amana, wannan shine ilimi, wannan shine kwatanta, wannan shine sunna, wannan shine dawa. Mu bayi ne, Allah shine Allah, neman yardansa muke yi. Allah ya sa barka ciki. Sauraka tafsir mana na gaya muku Allah ya sa kun ci ya riga ya fassara shi. To amma duk da haka abubuwan da ake yi na sauci kurke a sai da za a yada shi, saboda ilimi ilimi ne. Kowa a nan kasa wasa ne ba mutane fasaha, shi ga mutum zai juye jama'a suna sauran shi, amma Turai kamar abin da ake kira drone da ba ruwa ciki ana tura shi zaka ji shi ko ta ina, amma cikakken drone da ya cika da ruwa ba ji shi. Eh wallahi. Saboda haka ku yi ƙoƙari waɗannan ilimin ku ringa tattarawa, kuma kuna da ɗaliban ilimi wanda su masu yaƙi sai ga su malam Bisina. Ai kokan nan Bauchi irin wanda kata shi ya rubuta nasa. To sauti fa yana da amfani. Imam Sinkici yana tafsirin ka doka aduwa bayan zaka ji daɗi, amma da ka ji da sautinsa wanda muna baki ciki yanzu ba jin kasetin nan. Duk ɗalibin ilimi ya sa kasetin Usaimin ko Muhammad Adwal bayan ya ji kasetin da su ba zaka sai malamai ne wanda in kana kan tafi fasu ba za ka gane yadda yake ba. To waɗannan kasetin ku ringa dawwana wannan ilimi a sa su a cikin group da abin da zai ka abin da za ka yi. Biyu magana biyu wanda zan san in takaita na uku. Akwai abin da nake so ku gada akan malam da ke zuwa ne ke karatu. Me yasa ba na iya komi ina son zo nan? Saboda ni na karuwa. Abin da yake akwai jajircewa akan neman ilimi, siffa ce wanda talibin ilimi zai samu karatu. Jajircewa a cikin a tsaya, an tsaya shan yawo, ƙin wuya da kasala da baccin tsiya da mutuwan zuciya ba zai kai mutum ko'ina ba. Duk annabawan da kuke ji sa ko ulul azm ne, kana gani Annabi Ibrahim, ba wani annabin da ake ji sa a duk duniya yadda Allah ya ɗaukaka shi kamar Annabi Ibrahim. Saboda me? Wani sa Allah ya sa shi wanda ba yanda zai yi, shi ya jajirce. Jajircewa da tsaya a kan abu, shafance shi, shayin shi, shi ke kuma mutum ɗaukaka shekaru aru aru. Annabi Ibrahim da ya zo, babansa arne ne, kakansa arne ne, kasansa arne ne, arna ne, duk wanda suke kiyo shi arna ne, shi gare da matashi. Sha Allah ya ce da shi, wai zakara Ibrahim ali abihi. Me ya ce da shi? Atta takazuna menene? Asnaman ala. Fada matashi ne, babansa ya kishi, dangi uwa sun kishi, dangi uba sun kishi, kasan sun kishi. Matashi To in nuna abin da suke yi bakin ba kwane-kwane fito fada. Shefar shi kare da ya shiru shi kenan. Amma sai wanda ya yi da iyayensa da kakanninsa suka hada aka sa shi aka wurga shi a wuta, ba wanda ya iman da shi shi kadan ba yan gidansa ba. Shi daga baya Allah ya ba shi zuriya wanda da abin da ake buƙata shine dangin da ya rasa a can wajen fuska uwa da fuska uba. Shi Allah ya ba shi zuriya duk su zama annabawa, kuma Allah ya masa dokakan da babu shi. In ka ɗauki annabi Nuhu haka ne, in ka ɗauki Annabi Musa haka ne. Duk talibin da zai yi rashin bacci yi karatu ya jajirce to za a ji shi. Matalibin da ke bacci kamar doya ita ya gashi a zai wahala, shi hasara ba zai yi karatun ba, ma yi shi ya ringa cewa ai wani bai fahimta ba. Ya za a fahimta ba ka fahimta her zai yi ba. Wannan shi ne karatu. Kuma ƙarshe magana zan gaya abin da malai ishara kai, duka mun talibai ne, ba wanda Allah bai sa hazara zuciyarsa ba. Duk wanda ya ce ba shi da hazara kare yake yi. Wanda Allah ya danne nasa shine mutum kirki. Ko yana da shi. Gashi malam ne ni da malam da Sina zan mutunta juna, amma na gandan da Sina ya ci jarabawa ga sunansa ana kira professor, shi ji wani abu ina tuka muna nan. Abin da zai sa in yi ankuri in kalle wa ya bashi. Shi abin da Allah ya bashi nan shi kenan, Allah bai bani ba. Ko wannan da Allah ya bashi Allah ya yarda da shi ne. To wannan shi san maska shin kalle abin da ya bashi gode masa. Taliban ilimi ahli sunna na kiran ku, in ba mu koyi da manzo Allah ba zan ci nasara ba. Hikima cikin dawai da malayin ishara ba isa da saƙon ba ne, saƙon isarwa ya zama mai amfani. Ba wanda kake adawa da su ba kinsu kake ba, ka nemi su da rahama. Ba gaba kake wanda kuke ja da shi ba, ba gaba ba ne sun nemi mataka ko su a'a, gaba ne na shirya, kira su zuwa tafarki madaidaiciya. Wanda shine dawar sunna, bambanci da yan bid'a. Duk dan bid'a ya maka abu, kowa ya maka abu, shi nasa yana son zuciya ne, kai ka yi shi don kana son sa ne, Allah shirye shi. Bambanci kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Makka, ya je Madina, ya hadu zai wuce, ya samu shugaban munafiki a tare da jama'a da mutanensa. Manzo Allah zai wuce shi ya ce alaika annu, je ka can, abin nan jakin ki ɗoyi ke yi, je ka can, ba ruwanka da mu, ka je wajen da mun zo muna nema, wani na neman shi ka masa wa'azin, amma kar ka zo nan ka gaya mana komai. Tsakanin majalisinsa ba fahimce shi ba, akwai musulmi a ciki akwai kafirai, amma musulmi ba su fahimce waye shi ba, sarka manzo Allah ba zai fito yake shi ba haka lokacin. Da manzo Allah ya je yana ba mabiyansa labari, bai kira sunansa ba, ya ce baban wani ga abin da ya mu munafiki ne shi. Manzo ce baban wani, duk wanda zaka yi mu'amala shi, ka yi masa mu'amala da ya san akwai rahama zuciyanka, hikma zuciyanka, kalmomi a zuciyanka, tausayi a zuciyanka, so ifahimta. Wallahi da kun karanta Ibn Taymiyyah, shi don wanda yake magana salafiya salafiya ya karanta maganar Ibn Taymiyyah, shi ajiye salafiya nasa ya duki salafiya na hakika ne Ibn Taymiyyah, saboda aiki ke tafiya da shi. Muna fata matasa su yadda sunna Allah Ubangiji ya ba sunna a nan Afirka an ci gaba, sunna ya fara yadawa. Mun gode ma Allah. Akwai dan ba malam Dr. Sani ana kira mutum Senegal ne, talibi na Allah ya bashi basira, suna gaban mu a kulliya. Dr. Professor ba sai su ko san professor yanzu mutum Muhammad Lawal da ya zo nan Najeriya, can la sharika lahu na garinsa can, ina da jami'o'i ina da kuma, amma da ya zo nan da malam ya mara walima, da ya gama da ya shiga maktaban malam ya kalla, shi zai same ni Ya ce malam Allah ya ba ku baiwa nan Najeriya. Ya ce kuna da gaske, kuna neman ilimi daban kuke. To har yanzu amma akwai taliban da ba san suna da taliban, suna da malaman su za su yi karatu ba. Hayaniya ba shine karatun ba. Mu kwanta da hankalinmu, mu tosaya ma juna. Kaddara kan kuskure nake, in ka shirye ni me zai rage ma? Ni abun tausayi ne in ka ga malaika mutu ya kama ni. Ni abun tausayi ne in ka ga gawa na. Me yasa ba za ka tosaya min ba yayin da ka gani ina kuskure ka shirya da ni? Me na gaba? Me na zagi? Me na ci mutunci? Matasa suna ku fuskanci Allah, Allah zai fuskance ku. In kun kauce, Allah zai kauce muku. Assalamu alaikum rahmatullahi. A'a, sai yi godiya, in godiya na yi kuskure, na yi istighfari. Wannan kwamitin a nan masallaci mai albarka, wannan masallaci mai albarka, na tabbatar ko mai mutum ke ya Najeriya ya zo nan ya sai balaga na mutane ne na kirki. Allah ya sa albarka rayuwarsu. Kwamiti Allah ya sa albarka daga liman bi yan baki ɗaya. Ba su na oh, professor ya zo, Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu gama lafiya. Ana gaya mana professor ma Salisu Shehu shi mai yana baya, Allah ya sa gama lafiya. Yan uwa kun sai muna son ku, Allah ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.